أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin tabbatuwar aure, sirrin da yake sa aure ya tabbata cikin yardan Allah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ya zamanto cewa samari suna zuwa gare ki amma suna zuwa da wasa ne, insha Allah idan kika aikata wannan sirrin, ko idan aka ce bayan in kin aikata wannan sirrin, duk wanda ya zo, insha Allah ko ya zo da wasa sai ya aure ki. Wannan shine yake sa aure ya tabbata, domin sai kin zaɓa daga cikin mazajen da zaki aura da yardan Allah. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya zamanto cewa samari suna zuwa gurinki amma ba za tsayawa, wannan idan ya zo kuka fara soyayya da shi, kika fara soyayya da shi, kuma ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. Kuma idan wancan ya ƙara dawo, idan wani ya zo aka ce an fara yin magana aure, sai ya daina zuwa. Insha Allah ki yi ƙoƙari ki aikata wannan sirrin, sai kin rabu da wannan matsalan. Ko inno ko iska yake damun ki ko menene, insha Allah sai ya rabu da ke. Kuma insha Allah daga cikin mazajen da zaki aura sai kin zaɓa da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa sun dinga amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ganyen tumfafiya, amma da safe ranar Lahadi sai ki je ki samo ganyen tumfafiya guda 9. Wannan sirrin namiji ma zai iya yi. Idan kana so ka aure wata kuma ita tana dan yi maka jan haji, insha Allah kai ma za ka iya yi wannan sirrin. Domin ana yi wanda ana yin shi ne don tabbatuwa da aure. Na'am, idan aka samu wannan ganyen tumfafiya guda 9, sai a rubuta a ranar Lahadi da safe, sai a rubuta a kan kowane ganyen iza zulzilatil ardi zilzalaha zuwa ƙarshe. Amma bayan kowace aya, idan aka rubuta aya ɗaya na suratul na iza zulzilatil ardi, idan aka rubuta aya ɗaya, sai ki rubuta sunan saurayin da yake zuwa gurin ki ɗin nan. Ina fatan gane. Sai ki rubuta sunan wanda kike so ya aure ki, sai ki rubuta sunansa. Kowane bayan aya ɗaya sai kin rubuta sunansa. Haka ma in dai namiji ne, in dai kai namiji ne kana so ka yi wa budurwanka inda kake so ka aura, sai in ka rubuta aya ɗaya sai ka rubuta sunanta. Insha Allah bayan kowace aya. Idan aka gama wannan, idan aka gama rubutu suratun iza zulzilatil ardi zilzala zuwa ƙarshe, bayan kowace aya an sa suna aka rubuta zuwa ƙarshe a kowanne ganye guda 9 nan. Idan aka gama sai a shanye, sai a shanye wannan ganyen ya bushe. Idan ya bushe sai a dake shi, a dake shi sosai ya kuma gari. Na wannan garin sai ki dinga zuba wannan garin a cikin, wato afwa, idan ya bushe aka dake shi ya bushe sosai ya kuma gari, sai a samu turaren kamfani, sai a samu turaren kamfani, sai a yayyafa, sai a cakuɗa, sai a cakuɗa. Idan aka gama sai a ringa zuba shi a cikin ruwan wanka, kina yin wanka da shi har ya ƙare. A dinga zuba shi a cikin ruwan wanka a hankali ana yin wanka da shi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala sai kin sha mamaki. Na'am, Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani.
Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadin nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.